Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin siyasar ƙasar Nijar haɗi da takunkumin da aka ƙaƙaba mata sakamakon juyin mulkin na iya jefa ɗimbin 'yan ƙasar da ke yankin Sahel cikin uƙuba. A watan da ya gabata ne dai aka samu ƙaruwar rikici da tashe-tashen hankali da suka kai ga raba kimanin mutum 2,000 da muhallinsu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya a rahotonta na ranar Talata. Wannan ya haifar da cikas wajen samar da cikakkiyar kariya ga 'yan gudun hijira masu neman mafaka, har ma da waɗanda suke ba su mafakar. Hukumar lura da ƙaurar jama'a da kuma 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta shaidawa ƙaruwar matsaloli kashi 50 cikin 100 da suka haɗa da satar jama'a domin neman kuɗin fansa a kwana 5 a juyin mulkin da aka yi a watan da ya gabata a jamhuriyar Nijar. Dambarwar siyasa da ke ci gaba da faruwa da kuma rashin alamun sasanta juna a nan kusa na ci gaba da haifar da barazana, lura da yadda ake yawan samun yawaitar hare-hare da kuma daga ƙungiyoyi masu ɗaukan makamai, musamman ma a iyakar ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda Emmanuel Gillick, jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, ya shaidawa manema labarai a birnin Geneva. Hukumar ta ce wannan rikici Hukumar ta ƙara da cewa waɗanda rikicin ya shafa sun haɗa da 'yan Nijar 350,000 waɗanda tun asalin rikicin gida ya ɗaiɗaita su da muhallinsu. Akwai irin waɗannan adadi na masu neman mafaka da baƙi 'yan gudun hijira da suka fito daga maƙwabtan ƙasashen zuwa Nijar.